Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha ta biyu ta FM Radio Kano. Barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta wannan fili na ƙara biyu a littafin nan Baƙuwar Fuska na ɗaya, wanda Khadija Adamu Shitu, Mrs. Nuhu Muhammad na Marwa ta rubuta, kuma Abdulkarim da Nana Khadija da Usama yayin Isa na kan kwana mai jama'a kwana Singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. Shirin da ya gabata mun bar Fahima inda ta matsa sosai kusa da Mustapha. Yana sanye da doguwar riga faratas, idanuwansa a rufe, amma hakan bai hana ta ganin kyawun fuskarsa ba. Fari ne ba tas ba, yana da dogon hanci da matsakaicin baki. Kallo ɗaya zaka iya kiransa handsome guy. Azabar ciwo ta sa shi yara mai sosai. Ya salam, furcin da ya fito daga bakinta kenan a hankali. Wani irin tausayi ne ya shige ta. A nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ilham ce ta turo ƙofar ta ce da Fahima, na manta ban gaya miki ba, akwai mara lafiya akan gadon, ki gyara gadon kawai, ga wannan idan kin gama ki fesa. Ta miƙa mata air freshener sabon gwangwani. Duk abin da Fahima take hankalinta yana kan mara lafiyar da ta gani. Duk daga kan da za ta yi sai idan ta ya ɗora a kansa. Jikinta ya sanyi sosai. A haka ta gama ta jawo ƙofar ɗakin ta rufe. Ta fita ta tar da Ilham tana kan tebur tana karyawa. Tana fitowa ta ce, zo mu yi break Fahima. Fahima ta zauna jikinta a sanye. Suna break Ilham ke ba ta labarin wani fim da ta gani, take son fim ɗin nan. Ita kan Fahima hankalinta na kan marar lafiyar da ta gani. Tana ganin ƙoƙarin Ilham, mutumin da yake da marar lafiya kamar wannan, yaushe ne yake da kwanciyar hankalin da zai iya kallon fim? Ita kam tausayi gare ta. Suna gamawa Ilham ta duba agogo, sai ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin marar lafiyar. Fahima ta miƙe tana haɗa kayan da suka gama cin abincin. Ta ji an murɗa ƙofar, ta ɗago, ya ƙarasa shigowa idonsa a kanta, ya buɗe baki kamar zai yi magana, sai kuma ta ga yayi shiru yana kallonta. Ta ce masa barka da zuwa da salon Hausar ta mai haɗi. Ya saurin ɗauke idonsa da kanta, ya zauna ya ce, tana ciki ne? Fahima ta ce na'am. Ya shiga, ta bi bayansa da kallo. Dama akwai irin waɗannan mutanen a Najeriya. Tabbas daman ganin bakar fuskar ɗan Juma ce ta sa take kowa kallon tsoro. Duk mutumin da take gani cikin wannan gidan fuskokinsu na cike da muni. Ta mayar da kwanukan kicin. Dokta ya sallama ya shiga ɗakin. Ilham na zaune a ƙasa, kanta na jikin gadon, ta riƙe hannun mara lafiyar. Zuwan dokta ta ɗago ido ta gyara zama. Sun gaisa, ya tambaye ta jikinsa, ta narke idanuwanta tana fitar da ƙwalla. Dokta fa ba wani ci gaba da ake samu, har yanzu haka yake. Dokta ya gyara zaman gilas ɗin idonsa. Ilham, duk tsanani yana tare da sauƙi. Ki kwantar da hankalinki, ki daina yawan damuwa, kada ke ma ki shiga wani halin. Ilham ta sake fashewa da kuka. Dole ne dokta na shiga damuwa, ba ni da kwanciyar hankali dokta. Mun je Jamus, mun je Dubai, har Egypt. Ka duba yadda likitoci suka taru a kansa, amma ba a gane abin da ke damunsa ba. Ya ba zan damu ba? Dokta shi ma kansa ya ɗau zafi, domin shi ne jagoran duk waɗannan tafiye-tafiyen da suka yi, amma likitoci sun kasa gane abin da ke damun amininsa. Abubuwan na damunsa ƙwarai da gaske. Ya buɗe akwatinsa na likitoci, ya masa 'yan dube-dube, awon jini, BP, sautin bugun zuciya, komai daidai yake tafiya. Sautin kukan Ilham ya ci gaba da ratsa shi. Ya juyo yana kallanta, ya ma rasa kalmar da zai amfani domin rarrashinta. Da kansa ya haɗa masa madarar da ake ɗura masa ta hanci, ya haɗa komai ya bashi, ya tofa masa wasu addu'o'in da kawunsa ya bashi na samun waraka na daga kowace irin cuta. Sannan ya miƙe, Ilham ta biyo bayansa, suka jera suka fito. Ilham ta dubi Fahima da ke zaune ta ce, dokta, ga fa ƙanwata. Dokta ya ce, na ganta har mun gaisa. Ilham ta yi dariya. Me ta ce maka dokta? Hausa fa bata haɗa a bakinta ba sosai. Dokta ya sake kallon Fahima, suka haɗa ido, ta sunkuyar da kai. Dokta ya ce, wannan yare ta iya? Ilham ta ce Larabci. Ya ce, ƙanwarki ce? Ashe ku Laraba ne? Ilham ta ce zaman Saudiya dai ta yi, da suka dawo na ce ta zauna nan a wuri na ta dinga taimaka min. Dokta ya ce yayi kyau. Ya fita, Ilham ta bi shi da wani yankwanannen kallo. Yana fita ta daka tsalle ta wani marayan ihu na jin daɗi, ta juya sai ta shiga ɗakinta. Fahima ta girgiza kai na mamakin wannan uwar ɗakin tata, idan ta yi wani abin kamar ƙarama. Fahima na nan zaune, zuciyarta ta juye da tunanin abubuwan da take gani a gidan masu kama da almara. Ta limshe ido cikin idanuwanta, ta dinga kallonsa a kwance kamar gawa. Mutumin na matuƙar ba ta tausayi.
Duk daular da ya shimfiɗa a gidansa don jin daɗi, sai gashi a kwance sai yanda aka yi da shi. Lalle mutum ba a bakin komai yake ba. Kwas kwas ta dinga jin takun takalmi akan tile. Ta ɗaga kanta, Ilham ce ta tsala kwalliya da wata dakakkiyar shadda kalar hanta. Ɗinkin ya yi matuƙar yi mata kyau, gashi ya haɗu da jiki mai kyau, abin sai dai a ce tubarkalla. Gwal ya ji a hannunta da wuyanta, ga ƙanshin turare masu masifar ƙanshi, takalmanta mai tsini sosai da wani figigin mayafi da jakarta duk kalarsu ɗaya pink. Tana riƙe da makullin mota a hannunta kamar ba ita ce ɗazu idanta ya jeme ba saboda zubar da hawaye da ta yi. Ta dubi Fahima ta ce, zan fita. Idan an jima dokta zai zo, idan ya zo ki ce masa na je ta'aziyya an yi mana rasuwa. Fahima ta kasa cewa komai banda ido da take binta da shi har ta ɓace, bata san ma abin da take ba. Ta sauke ajiyar zuciya. Zuciyarta ta narke da tausayin bawan Allah da yake kwance, shine matarsa ta caba irin wannan kwalliya ta fita. Ilham gidansu wata ƙawarta ta nufa, Aisha. Sun rungume juna. Aisha ta ce da Ilham, kin ga wani bala'in kyau da kika yi kuwa? Gaskiya kina jin daɗin ki mutuniyan nan. Aisha ta ja tsaki. Wannan jin daɗi kana lafa a wuri ɗaya ba wata harka, ke kuma kin guje ni. Aisha ta ja ta suka zauna. Ni fa bana son yawan zirga-zirga ne a gidanki. Kada zargi ya shiga a yi zaton wani abin muke kullawa. Kin san yanzu an daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. Akwai 'yan sa ido da yawa. Yanzu ma yaya aka yi kika fito? Kada fa a ce kin bar mara lafiya shi kaɗai a gida. Ke dai bari Aisha. Wata yarinya na samu za ta zauna a wurina, ita na bari da shi. Kuma ɗan sa idan ma cewa ne masa kanwata ce. Aisha ta ce, wa kike nufi, doctor? Ilham ta ja tsaki, shi mana. Wa kika sani ɗan sa ido? Sai ka ce wani ubansa sau uku yake zuwa gidan, wata rana ma har sau huɗu. To yaushe zan saki tunda bana so a yi wani zargi a kaina. Aisha ta ce, ni duk mamakin ki nake, duk tsiwa ki da iya makircin ki, tsoron dokta kike ji. Ai da kin ya galgala masa imani, da tuni ya saita ya bi hanya daidai. Ilham ta ce, dokta ya fi gaban nan Aisha, yana da mugun kwarjini da kafiya. Ke ni fa kwata-kwata ba na iya wani katabus idan ya tsare ni da shu'umin kallon nan nasa. Aisha ta bata hannu suka tafa. Na harbo jirgin ki ai yarinya. Ilham ta dafe kirjinta, ta lumshe ido ta buɗe, su kaɗai suka san abin da hakan ke nufi. Suka sake kwashewa da dariya. Fahima na kwance tana kallo tsawon awa 2.5. Gaba ɗaya hankalinta na kan mara lafiya, wanda daga ita sai shi sai kuku da yake can kicin a cikin gidan, babu wanda ya shigo don kula da mara lafiyar nan. Gashi mata gidan ba ta mata izinin shiga wurinsa ba. Tsawon lokaci ko mai numfashi zai iya san wani abin buƙata, kishirwa ko yunwa ko fitsari ko kashi. Tunanin da ya kwarzabi zuciyarta kenan. Ta yi ƙarfin hali ta miƙe ta shiga ɗakin majinyacin, ta turo ƙofar ɗakin da sallama. Yana na a kwance kamar yadda yake. Zuciyarta ta buga, ko da ya mutu ne. Ta matsa kusa da shi ta ɗora hannu akan kirjinsa, ta ji bugun zuciyarsa, sannan ta sauke ajiyar zuciya, ta sa hannu ta juya shi zuwa kan hannunsa na dama, ta cire robar fitsarin da aka sa masa wadda ta kusan cika, ta zuba a fo. Ta tsaya tana nazarin abin da za ta bashi. Babu damar ta karambani domin robar da ke hancinsa wadda ake bashi abinci ta cikinta bata iya sarrafa ta ba, kuma bata san abin da ake bashi da wanda ba a bashi ba. Hawaye suka dinga bin kuncinta. Ta zauna a kan bedside tana kallon fuskarsa, ta dinga karanto addu'o'i tana tofa masa. Idanuwanta na fitar da kwalla, tausayinsa ya mamaye zuciyarta har ta ji ba za ta iya fita ta bar shi ba. A hankali aka turo ƙofar, dokta ne. Bugun zuciyarta ya ƙaru da sauri da sauri, da ƙyar ta sauke numfashi. Kallonta dokta yake, irin kallon nan mai ɗauke da toma. Ta miƙe da sauri. Ina zaki? Ya faɗa yana kallon idanuwanta da suka jike da ruwan hawaye. Ta kasa magana kuma bata tafi ba. Dokta ya ce, ki zaman ki mana. Zama kusa da mara lafiya yana da amfani sosai, ko dan akwai buƙatar yi masa wani abin za a taimaka ƙwarai, amma ba kuka ake yi ba, addu'a ya kamata a dinga yi masa. Ya zauna a bakin gadon ya kama hannun mara lafiyan ya riƙe cikin nasa tsawon minti 10. Akwai damuwa mai yawa a fuskarsa. Ya saki hannun nasa ya ɗauko ta jakarsa ya so yi masa gwaje-gwaje. Ya ce, ina mata gidan? Ta ce ta fita yanzu. Ta ba shi abinci kafin ta fita? Fahima ta shiru kawai tana tunanin amsar da ya kamata ta bashi. Babu yanda za ta yi ta kare Ilham ta cuci marar lafiya da ba zai iya yi wa kansa komai ba. Dokta bai bi ta kanta ba, ya ɗaga rigar majinyacin ya shafa cikinsa, cikin ya yi laƙwam. Dokta ya so mu haɗa masa abinci. Idan Fahima akan duk abin da dokta yake yi har ya gama ɗura masa abincin, sannan ya sa masa ruwan drip.
Ya dubi Fahima ya ce, idan ruwan ya ƙare ki cire masa. Ya nuna mata yadda za ta yi ta fitar da ita. Fahima ta sauke a zuciya, ta ɗauko alƙur'anin da ta gani a gefen gadon, tana karanta masa ayoyin samun waraka daga kowace cuta: Ayatul Kursiyu, Ayatul Shifa, Fatihatul Kitabi da Bismillah. Idanuwanta na kansa, tausayinsa sosai ya mantar da ita damuwar da take ciki ma. Kullun Ilham take fita yawanta ta bar Fahima, wadda jinya ta zame mata jiki. A nan ɗakin take wuni har sai Ilham ta dawo, wani lokacin takan kai ƙarfe 10 na dare a waje. Cikin kwanaki 3 Fahima take sauke wa majinyacin Alkur'ani mai girma, tana karatu ne a sarari daidai saitin kunnen majinyacin. Haka dokta yake zuwa da safe da yamma da kuma dare, shi ma bai taɓa gazawa ba, yana ba da cikakken kulawa. Tun Ilham tana yi masa waya ta ce masa ba ta gidan, ta shirga masa ƙarya, har ta kai ba ma ta faɗa masa komai. Zai zo gidan ne kawai ya tara bata nan, shi ma bai bi ta kan dalilin fitarta ba. Ko da can abin da yasa yake magana idan ta fita, ganin babu wanda zai kula da majinyacin ne. A yanzu ko ya gamsu da irin kula da Fahima take masa, abin har yana bashi mamaki. Duk lokacin da zai zo gidan, a ɗakin zai same ta tana gaban majinyacin nan tana karatun Alkur'ani mai girma cikin sassanyen muryarta, saɓanin matar gidan da a koda yaushe idan ya zo gidan zai same ta a falo tana kallo ko tana cikin ɗaki a zaune. Ya sha faɗa mata ta daina barin mara lafiya shi kaɗai ta zauna zaman kallo, sai ta ce masa yanzu ta fito daga ɗakin, ko kuma ta ce ai wani abin ta fito ɗauka. Kullum dai da abin da za ta ce. Haka mutane suke, kowanne da irin ƙarfin imaninsa. Kamar yadda ya zata, yau ma tana zaune a inda ta saba zama tana karanta Alkur'ani. Ya mata sallama ta amsa, sannan ta tashi ta bashi wuri. Idanuwanta na kan duk wani abu da yake wa mara lafiyar nan. Ya gama duk abin da ya dace yi, maimakon ya tashi kamar yadda ya saba yi, sai ya juya yana fuskantar Fahima da ke zaune. Ya kafe ta da idanuwansa masu kwarjini tsawon minti 5, ya zare gilas ɗin idansa. Fahima, na'am, ta amsa masa, idanuwanta na kallon ƙasa. Ya gyara zama. Allah shine zai biya ki. Ƙoƙarinki kan Almustafa yayi yawa. Ina jin daɗin kulawar da kike yi masa. Kina samun lada mai yawa kuwa, wanda matarsa ta kasa tsayawa ta samu. Allah ya saka miki da alheri. Murmushi Fahima ta yi har lokacin kanta na ƙasa, tana nana ta sunan mara lafiyar cikin zuciyarta. Idan ba za ki damu ba, ina son zan yi miki wasu tambayoyi. Ta ɗago kanta suka haɗa ido, ta yi saurin kawar da nata idan. Ba damuwa, ta faɗa. Ya murmushi ya gyara zama. Ko menene cikakken sunanki? Ta ɗan juya ƙwaya idanuwanta, bata fahimci tambayar sosai ba. Cikakke ita ce kalmar da ta shige mata duhu, amma tun da ya ce sunanki a ƙarshe kawai sai ta ce Fahima Abdulhamid Ali. Ya ɗaga kai da kyau yana nana ta sunan kamar mai tunani, sai kuma ya sake jeho mata wata tambayar. Mecece alaƙarki da Ilham? Ina nufin nasabarki da ita ta jini. Fahima ta shiru, babu wani amfanin yi masa ƙarya. Akwai girman da take ganin dokta yana da shi cikin idanuwanta. Kamar ya karanci zuciyarta, dokta ya ce, Fahima, ki nutsi ki gaya min gaskiya, babu buƙatar ɓoye-ɓoye a tsakaninmu. Akwai dalilin da yasa na tambaye ki. Fahima ta sauke ajiyar zuciya, ko ba komai dokta mutum ne da yake mata kallon rahma kuma suke mutunta juna. Ta ce babu wani nasaba ta jini a tsakaninmu, an kawo ne na dinga taimaka mata. Da kyau, in ji dokta. Na yadda da ke Fahima. Ni sunana Dr. Ismail Adam, ina zaune ne a unguwar Bompai. Ni medical doctor ne, ina aiki a cikin asibitin Malam Aminu Kano. Almustapha abokina ne, amini na ne, tare muka yi karatu da shi a Jamus. Almustapha mutumin kirki ne mai son jama'a da yawan alheri. Rana ɗaya ciwo ya same shi daga kwanciyar bacci cikin dare, shikenan bai sake buɗe idanuwansa ba har tsawon wannan lokaci. Watanni 6 fa kenan. Tuni idanuwan Fahima suka cika da ƙwalla, ta ce, Dokta, wannan irin ciwo ne wannan? Dr. Ismail ya murmushi. Amfanin gaya miki sunana ki kira ni da shi. Ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Za ta iya kuwa mutum mai kima da kwarjini ta kira shi da sunansa? Dr. Ismail ya ce, mu da kanmu likitoci har yanzu mun kasa gano ciwon da yake damunsa. Duk gwaje-gwajen da aka yi har zuwa waɗanda aka yi a Turai an kasa gano me ke damunsa. Hasali ma babu wata cuta da aka gani a jikinsa. Abin da ya fita min da hankali kenan. Fahima ta ce, to dokta ya saurin ɗaga mata hannu. Idan ba za ki faɗi sunana ba, ba zan amsa tambayar ki ba. Suka yi dariya gaba ɗaya. Fahima ta ce, Ismail shikenan. Dr. Ismail ya limshe ido ya ɗaga kai, shikenan ya tambaye ki.
Wannan kwanciyar da yake yi ba za ta yi masa illa ba saboda kagewar ƙashin bayansa ba. Dr. Ismail ya buɗe baki na mamaki. Ilham ba ta zaune da shi? Bata gaya miki ba akwai wheelchair da nace a dinga ɗora shi akai? Fahima ta girgiza kai sannan ta ce, bata gaya min ba. Ni ce dai nake ƙoƙarin juya shi, idan ya gaji da ɓari ɗaya na juya shi ɗaya ɓarin. Dokta bai yi magana ba, ya tashi da sauri ya shiga toilet ya ɗebo ruwan zafi a roba da tawul ya ciro riga Almustapha. Bayan sa fata wurin nan har ta yi duhu saboda kwanciya. Dokta har ƙwalla ya ɗanyi dan tausayin Mustapha. Ya gasa masa jiki sosai. Fahima ta taimaka masa suka sa shi a wheelchair. Fahima ta gyara masa kai, ya zama kamar yana zaune ne. Dokta ya duba agogo ya ce, dare yayi Fahima, zan je gida. Allah ne zai biya ki, ki ci gaba da ƙoƙari. Idan ya kai kamar awa ɗaya ki kira Kuku ya taimaka miki a kwantar da shi. Zan yi masa magana yanzu yanzun nan shi Kuku ɗin. Dokta ya fita da sauri. Fahima ta ɗauki Alƙur'ani ta ci gaba da karantawa, zuciyarta narke da tausayin Mustapha tare da fatan samun lafiyarsa. Awa ɗaya Fahima ta sake haɗa masa abin da ta bashi, sannan ta kiran Kuku ya taimaka mata suka kwantar da shi. Ta ja bargo ta rufa masa iya cikinsa, ta fito falo ta kwaso abinci ta jera akan tebur ta soma cin nata. Ilham ta shigo riga da wando ne a jikinta, Pakistan kalar sararin samaniya, hannunta sakale da jakarta kamar za ta yadda ita. Ta lullaba mayafin kayan a kanta, babu ɗan kwali sai gashinta da ta ɗaura ya sauko zuwa gadon bayanta. Tana amsa waya dan haka ba ta sallama ba. Ta ja kujerar dining ɗaya ta zauna, ta kashe wayar ta ɗora akan tebur ɗin. Ta kwantar da bayanta jikin kujerar ta dubi Fahima da ke cin abinci. Ya dai gidan Fahima, ba wata matsala ko? Ba matsala, in ji Fahima. Ilham ta murmushi ta jawo plate tana zuba farar shinkafa mai cike da carrot da waken gwangwani. Wallahi na zauna a gidan shi yasa yanzu nake fita sosai. Duk inda baka je ba ka leƙa, zaman jiya akwai wahala. Fahima bata tanka mata ba, ita ma ta shiru ta mai da hankali kan cin abincinta. Fahima ta shirin kwanciya, ta sa riga da wando na bacci tana gyara fulo. Ilham ta mika mata bargo ta ce, ɗauki wannan da fulan ki je can ɗakin Mustapha ki kula da shi. Yau kaina ya ciwo yake, ina son na samu bacci sosai. Idan robar fitsarinsa ta cika ki cire masa ki zubar, idan kuma kin farka ki haɗa masa abinci. Fahima ta shiru kawai tana kallon Ilham da ta faɗa kan gadonta ta kudindine. Fahima ta ɗauki kayan kalaci ta nufi ɗakin Mustapha. Yana kwance kamar kullum, ta shimfiɗa masa bargonta a ƙasa ta ɗora filo ta zauna. Ta ɗauki carbi ta ci gaba da karanta Ayatul Kursiyu har zuwa ƙarfe 1:30 na dare. Sannan ta yi alwala ta dinga jera sallolin nafila har ƙarfe 3 na dare. Sannan ta bashi abinci da ruwa ta kwanta bacci. Da asuba ta tashi ta yi sallah asuba. Alfijir na yi ta fara wani baccin mai daɗi. A cikin baccinta ta yi mafarki Almustapha ya warke har ya tashi yana kallonta yana murmushi. Fahima kiran sunanta da aka yi farkar da ita, ta miƙe. Ilham ce da kayan bacci a jikinta, ta ce, tashi Fahima, likita na nan zuwa yanzu, kada ya zarge ni, kin san shi da kwakwa, rai dangin goro, kowa yana son ya huta, ni kaina ba lafiya ce ta ishe ni ba. Fahima na tashi ta kwanta a wurin. Fahima ta wanka ta sa riga da skirt doguwa ce har ƙasa, sai dai mai kama jiki ce. Haka ma rigar, ta ɗaura ɗan kwalin a bayarta, amma hakan bai hana gashin ta leƙuwa ta baya. Ta zauna kan tebur wanda tuni Ilham ta gama nata break ɗin, sai kayan da ta bari a wurin. Dokta ya turo ƙofar ya shigo da sallama, yana sanye da dakakkiyar shadda blue, ɗinkin ta zarce da hula, yayin matuƙar yin kyau. Sun yi wa juna murmushi. Dokta ya ce, ya kike? Lafiya, ta bashi amsa, ya shiga da sauri ya bar mata ƙanshinsa mai daɗi. Fahima ta kwashe kayan ta gyara wurin har ta kammala ta zauna kan kujera. Dokta bai fito ba sai da yau Mustapha wanka ya gasa masa jiki. Ilham ta taimaka masa ta canza shimfiɗar gadon nan. Dr. Ismail ya shirya shi cikin yalwar shirt da gajeren wando, ya makala masa robar ruwan drip. Wannan ya ɗauke shi tsawon lokaci. Sanda ya fito bai ga Fahima ba, tana cikin ɗaki. Ilham ta yi masa rakiya har bakin motarsa, yana ɗagawa ta ja tsaki. Sarkin tsari, ta faɗa a sarari. Ta shiga gida, ɗakinta ta nufa ta yi wanka, ta cancaɓa kwalliya, ga jikin kyakkyawa abin sai ta barkalla. Ta fito ta tarar da Fahima a zaune kan kujera, ta miƙo mata kwalin sabuwar waya. Ga wannan Fahima, na sa miki lamba ta a ciki, na yi setting ɗin komai na cikinta, idan da matsala ki kira ni. Ta buɗe jakarta ta zaro kuɗi ɗan 1000 guda biyu ta miƙa mata, gashi idan za ki siyi wani abu. Fahima ba san darajar kuɗi ta ba, tunda bata san kuɗin garin nan ba. Na gode kawai ta ce, zuciyarta cike da farin cikin wayar da ta bata. Ilham ta ce, idan dokta ya zo ki ce masa na sha magani na samu barci ina ɗaki, Kada ki bari ya gane na fita. To, Fahima ta ce. Ilham ta murmushi ta fita, zuciyarta cike da jin daɗi da nishaɗi. Ta san ta gama sai zuciyar Fahima da alheri mai yawa. Fahima ta miƙe da ɗokin son ganin fuskar Mustapha. Ta shiga ɗakinsa, ga mamakinta an gyara komai tsaf. Mustapha ɗin yana kwance akan gadonsa. Ta zauna tana kallon fuskarsa, idanuwansa a rufe kamar koyaushe, da robar ruwa sakala a hannunsa. Fuskarsa ta mata haske. Ta tofa Fatiha kafa 5 a tafin hannunta, ta lumshe idanu, ta tuno cikin mafarkinta ya buɗe idanuwansa masu haske na kallonta, ya nemi ta murmushi. Ta buɗe idanuwanta ta ɗora su akan fuskarsa. Mustapha, ta yi furucin a sanyaye, Allah ya baka lafiya. Ta ɗauko Alkur'ani mai girma ta ci gaba da karantawa a inda ta tsaya cikin muryarta mai daɗi da taushi. Karfe 2:30 Dr. Ismail ya shigo, suka yi wa juna murmushi, ya duba Mustapha ya bashi abinci, ya kamo hannunsa ya sa masa robar ruwa. Fahima ya kira sunanta. Akwai yaro da na samu wanda zai dinga taimaka miki wa Mustapha tsarki da ɗora shi akan wheelchair da sauran abubuwan da ba za ki iya masa ba. Ke kuma ki sa ido ki ga komai ana yi masa yanda ya kamata. Akwai buƙata a sa ido sosai a kansa. Sai dai ni ba ni da wannan ikon, tunda ba zan zauna da shi ko da yaushe ba kamar yanda kike yi. Idan da matsala ki kira ni a waya. Bai jima da fita ba sai gashi sun sake dawowa da yaron da zai taimaka Fahima. Sunansa Ɗanladi, shekarunsa ba za su wuce 21 ba. Ɗanladi suka gaisa da Fahima, ya tambaye ta mai jiki, ta ce da sauƙi. Dokta ya gaya masa abubuwan da ya dace dinga yi, zai ringa zuwa tun safe sai ƙarfe 8 na dare ya tafi. Zuwan Ɗanladi ayyuka da dama sun sauƙaƙa ga Fahima, musamman idan Almustapha ya bayan gida. A da takan rasa yadda za ta yi wurin tsarkake shi, sai ta nemi taimakon koko. Idan baya nan dole takan rufe idanta ta yi dabarar kawar masa da najasar, domin ba za ta iya barinsa a cikinta ba. Sai gashi yanzu ba ta da wannan fargabar. Shi da kansa dokta ya kula da ita, shi yasa ya samu Ɗanladi. Ilham kuwa yawo sai abin da ya karu. Tuni ta sakarwa Fahima kwana da Almustapha, ba ta yi tunanin faruwar wata matsala ba. Sai dai da sassafe kafin dokta ya zo za ta dawo ɗakin. Fahima ta koma nata ɗakin ta gyara mata, ta yi breakfast. Tunda Fahima ta samu waya take ta ƙoƙarin ummanta, amma hakan bai samu ba. Dole ta ki haƙura. So biyu Hajiya Kyauta na zuwa ta zo mata da albishir ɗin cewa ta samu mutanen da suke waya da ita a Saudiya, ta gaya musu neman da take wa Hajiya Safiya da kuma cewar ‘yarta tana Najeriya, amma har yanzu ba a samu wanda ya ga Hajiya Safiyar ba balle Abdulhamid. Sai dai ana ci gaba da gaya wa jama'a ko za a samu wanda ya san inda suke. Kaddarorin Ubangiji Subhanahu wata'ala da yake ɗorawa akan kowane bawa nasa, kuma kowane da irin tasa kaddarar, babu wani ran da ya isa ya tsallake kaddarar Ubangijinsa. Fahima ta aminta da kaddarar da ta same ta, ta kuma miƙa wuya gaba ɗaya. Zama da Mustapha ke ƙara mata ƙarfin imani da sallamawa rayuwa. Zuciyarta ta cika da san ganin Mustapha ya miƙe ya samu lafiya. Ita kaɗai takan zauna ta taiwa kanta tambayoyi da ba mai amsa mata. Wai shin ina dangin Mustapha ne? Ko shi ma ya zamo kamar ita ne ya rasa danginsa da iyayensa? Ilham tana son mijin nan nata kuwa? Haka take ta ɓata lokaci tana yi wa kanta tambayoyin da babu amsa. Tana jin ƙaunar Mustapha har cikin jininta. Tana ji za ta iya zame masa tamkar wannan gatan da ya rasa na dangi, iyaye da mai ƙaunarsa. Wannan ya dakushe mata ɗokin komawa ta Saudiya. Tana jin in har ta bar Mustapha a halin da yake ciki, zuciyarta za ta samu mikin da ba zai warke ba har abada. Mintuna kaɗan ba ta jin daɗin rabuwa da Mustapha, ina ga ta bar shi dindindin. Tabbas za ta samu naƙasa a zuciyarta. Kewarsa za ta iya zama abin da zai zame mata ciwo mara magani. A hankali ta share ƙwallon da ke zubowa cikin idonta, ta tofa Fatiha kafa 5 ta shafa masa a fuska, wadda yanzu ta ci ko ya ɗan yi ƙiba. Ba kamar lokacin da ta zo ta same shi ba, ita da kanta ta san kulawa ta ce. Ta buɗe Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqara aya ta 15, wadda a yau ne za ta kammala masa sauka. Ta fara ta bismillah ta soma karatun surar cikin muryarta mai zaƙi da laushi. Cikin kwanyarsa ya dinga jin wani irin yanayi. A hankali komai ya wanzu gaba ɗaya har zuwa gangar jikinsa. Ya dinga jin kamar wani abu mai nauyi ya danne shi, ko ɗan yatsansa baya iya motsawa, numfashinsa yana neman ɗaukewa. Yana jin wata murya mai daɗi na karatun Alƙur'ani mai girma. Ya ƙoƙarin miƙewa ya kasa.
Haka ya ta ƙoƙarin yin ihu a kawo masa taimako, nan ma ya gagara. A hankali sauƙi ya dinga samuwa da gare shi. Cikin sakan ɗaya tuno wani lokaci can baya da ya taɓa jin wani yanayi mai kama da irin wanda ya fita daga ciki yanzu. Wata rana ne a can garin Daura, lokacin bai fi shekaru 20 ba a duniya. Ya kai wani abokinsa ziyara, Abubakar. Ya tarar da Abubakar a ƙofar ɗakinsa yana tsaye, yanayinsa duk ya burkice, baya cikin nutsuwarsa. Ya kai masa hannu suka tafa, jikin Abubakar a sanye. Mustapha ya ce, ya dai mutumina, na ganka wani iri yau. Abubakar ya ja siririn tsaki, daga barci na tashi a firgice. Ina tsakiyar bacci kawai sai na ji wani abu ya danne ni, gaba ɗaya na kasa ko motsi, kamar zan mutu. Mustapha ya yi dariya, haba Abubakar, kamar ba namiji ba. Ai da ya danne ka kawai sai ka kai naushi. Abubakar ya masa wani irin kallo, wanda irin naushi zan kai bayan ko kaɗan ɗan yatsa na ma bana iya ɗagawa? Na fa taɓa je an ce aljani ne yake danne mutum ba mutum ba. Mustapha ya kuma fashewa da dariya, ya buɗe dantsan hannunsa ya ce, fawa kenan, ba aljani ba kowaye, naushi zan dinga kai masa hannu da kafa sai na tarwatsa shi. Abubakar ya ce, dan dai ba kai ba ne shi yasa, mu bar wannan chapter ɗin. Mustapha ya ce, ya magana tafiya, ni fa na shirya. Abubakar ya ce, ba damuwa, bari na watsa ruwa. Ya tafi ya bar Mustapha kwance akan gadonsa. Bai jima ba sai bacci ya ɗauke shi. Irin abun da Abubakar ya ji sai gashi shi ma ya danne shi. Ya dinga kiran Abubakar da ƙarfi, gashi yana kallonsa amma bai ji ba. Sai a hankali yanayin ya yaye masa, yana miƙiya kawai ya fita da gudu daga ɗakin. Abubakar na kiransa amma bai dawo ba. A yanzu ma da komai ya yaye masa sai ya dinga ƙoƙarin miƙewa, amma ina, nauyi kawai ƙirjinsa yayi, dukkan gaɓoɓinsa kamar an danne su. Ya kasa motsawa, ya soma buɗe idanuwansa a hankali, komai dusu-dusu yake gani. Fahima ta ɗago kai, idanuwanta suka hango mata buɗewar idanuwan Mustapha. Bugun zuciyarta ya karu, ta ruɗe, ta matsa sosai kusa da shi, sai dai har lokacin bata daina karatun Alkur'anin ba. Dusu-dusu da yake gani ya yaye, komai tarwai yake ganinsa. Idanuwansa suka tsaya akan baƙuwar fuskar da ya gani. Kunnuwansa na sauraron muryarta, kyakkyawar fuskarta na yi masa murmushi. Tana kaiwa kan sumuni ta rufe Alkur'anin. Almustafa ta kira sunansa. Ya yi shiru, banda ƙwaya idansa babu abin da ke motsi a jikinsa. Ta ɗauki wayarta tana tunanin waya kamata ta kira, Ismail ko Ilham. Tunaninta ya fi karkata akan ta kira Ismail. Yana ɗauka ta ce, Dokta, Fahima ce, ka yi sauri ka zo. Ya ce, me ya faru? Ta ce, Mustapha ne. Kafin ta ƙara faɗar wata kalma ya katse wayar da sauri ya fita daga ofis ɗinsa ya nufi gidan. Murna ta cika Fahima, ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai jera Mustapha tambayoyi take. Za ka ci abinci? Ruwa za ka sha? Me kake so? Fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi kawai sai ya kalle ta, kalli ɗakin. Tabbas ɗakinsa ne wannan, to amma wace ce wannan baƙo fuskar da ke zaune tare da shi? Yana son ya magana amma furucin ba iya fita daga bakinsa, sai dai ya motsa bakin nasa. Dokta ne ya turo ƙofar ɗakin a kiɗime. Me ya same shi? Me ya faru? Fahima ba ta magana ba sai murmushi da ta yi, wanda ya bayyana da siririyar wushiriyar da ke tsakiyar haƙoranta. Idan sai ya ɗora akan Mustapha, farin ciki ya zarta a misalta. Ya kinkime shi gaba ɗaya, haɗa shi da ƙirjinsa har da ƙwallon farin ciki. Sannan ya mayar da shi ya ce, Mustapha, me ke maka ciwo? Bai yi magana ba amma ya motsa labbansa alamar ya ji abin da Ismail ɗin ya faɗa. Fahima ta ce, tun ɗazu nake masa magana amma muryarsa ba ta fita. Ismail ya ɗaga hannuwansa sama yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wai yaya aka yi haka Fahima, ba ni labari mana. Ita ma dariyar farin ciki take, ta ce, ina cikin karatun Alkur'ani kawai sai na ga idanuwansa na buɗewa a hankali har suka buɗe gaba ɗaya. Ismail ya ce, lallai Allah mai karɓa addu'a bayansa ne. Fahima fita ƙwalla ta ƙare sai dariya. Wai dama kina dariya haka? Fahima ta masa wani irin kallo na gefen ido tana dariya. Dokta, kai ma kana dariya haka? Dubu fuskar kafa, har yanzu akwai ƙwalla. Dr. Ismail ya sa hannu ya share ƙwallon fuskarsa. Ya dubi Mustapha wanda ya ɗora kansa akan cinyarsa. Mustapha ya kira sunansa. Ya ɗaga ido yana kallon Dr. Ismail. Ka gane ni? Ni ne abokinka Ismail. Mustapha ya limshe ido ya sake buɗewa yana kallon Dr. Ismail, sannan ya kalli Fahima da ƙwayar idonsa.
Ismail da Fahima suka sake yin dariya, sannan dokta ya ce, "Kana son sanin wace ce wannan?" Mustapha ya limshe ido ya buɗe alamar eh, abin da yake son sani kenan. Dokta ya ce, "Labari ne mai tsawo, ka huta sosai tukuna, yanzu bari a samar maka wani abin da zaka ci." Sannan Fahima ta ce, "Dokta, cire masa wannan roba ta hanci huta." Dokta ya ce, "An gama, Dokta Fahima." Ta ce, "Ban zama ba, amma buri na kenan na gaji mahaifina." Dr. Ismail ya ce, "Kin zama Fahima, tunda likitoci sun kasa gane matsalar Almustafa, gashi ke kin zama likitansa, tunda kin riƙe Alkur'ani mai girma wanda magunguna suke a cikinsa." Ya duba Almustafa yana ƙoƙarin cire masa roba hancin, ya ce, "Wannan ita ce dokta ɗinka, ita ce ta gano maganin matsalarka, ta kuma tsaya wurin ganin ka samu lafiya. Kullum ba ta da aikin da ya wuce karanta maka Alkur'ani da ya maka addu'o'i. Idanuwanta na zubar da hawayen tausayinka, ba ta iya matsawa daga kusa da kai. Sallah da cin abinci duk a nan take yin su a gabanka." Fahima ta ce, "Ka Dr. Ismail." Ya kwaikwayi muryarta ya ce, "Dokta, na cire robar, me kuma za a yi masa?" Tana dariya ta ce, "A samar masa abinci liquid ko kuma mai ɗan ɗumi ne." Dr. Ismail ya tsare ta da manyan idanuwansa masu kyawu da kwarjini. "Na yarda da ke Fahima, kina da baiwa mai yawa, je kiki samar wa patient ɗinki abin da kike ganin ya dace ci." Fahima ta juya da sauri har da ɗan gudunta. Bayan fitar Fahima, Dr. Ismail ne ya ci gaba da ba Mustapha labarin irin ɗawainiyar da Fahima take masa. Ya ɗora da cewa, "Akwai wani bincike da nake yi akan shigarka wannan halin, saboda haka ina so ka ɓoye samun sauƙinka daga kowa, ka ci gaba da rufe idanuwanka yayin da ka ga wani mutum face ni da Fahima kawai, har sai Allah ya sa ka samu lafiya sosai. Zan ci gaba da yi maka addu'a wurin manyan malamai, kai ma ka ci gaba da yi wa kanka cikin zuciyarka." Da akwai abubuwa da dama da Almustapha yake son faɗa Dr. Ismail, sai dai babu bakin magana. Idansa kawai ya lumshe ya buɗe alamun ya amince da shawarar da dokta ya bayar. A kicin Fahima ta buɗe freezer, kukuna hidimar girkin rana. Ya ce, "Me kike son a dafa?" Ta ce, "Ya aikinka, ni zan dafa da kaina." Ta ɗauko ɗanyen nama ta niƙa shi, ta yanka masa albasa da ɗanɗanon miya ta ɗora a kan wuta. Sannan ta niƙa tumatir ta zuba, ta bar shi ya dahu sosai. Sannan ta tace ta ajiye ruwan nama a plate ta rufe, ta ɗauki cokali tana shiga. Dokta ya karɓa ya buɗe sa cokali ya ɗanɗana, ya dubi Fahima yana murmushi. "Dokta, da me da me aka haɗa wannan?" Ta so gaya masa. Ya ce, "Fahima, zo ki taimaka min ki dinga bashi, ni kuma zan rungume shi." Fahima ta dinga juya naman da cokali har sai da ya daidai yanda za a iya sha. Ismail ya jingina shi da jikinsa. Fahima na bashi ya sha ruwan naman nan sosai. Fahima ta share masa baki. Ismail ya kwantar da shi. Almustapha ya dinga lumshe idansa, barci mai daɗi ya ɗauke shi. Fahima ta dinga tofa masa addu'o'in tsari. Dokta ya ce, "Fahima, kin ga Ilham samun sauƙin Almustapha?" Fahima ta ce bata faɗa mata ba, babu wanda ta yi tunanin gaya wa sai shi. Ya ce, "Ya yi kyau Fahima, kuma ina son ki riƙe wannan kawai a tsakaninmu. Ko da yaron da yake taimaka miki, kada ki bari ya gane Mustapha ya buɗe idanuwan nan nasa. Na gaya masa, shi ma kuma ya amince. Ina zargin sa hannun wasu mutane game da ciwon Mustapha. Kin ga bai kamata mu nuna ya samu sauƙi tun yanzu ba, kada a samu a yi masa wani abin da ya fi wannan. Ki kula da cin abincinsa. Zan ci gaba da yi masa addu'a, ke ma ki ƙara ƙoƙari kan wanda kike yi. Insha Allah Mustapha zai taka da ƙafafuwansa tun da kin gano bakin zaren." Bakin zaren ita ce kalmar da ta shige mata duhu. Ta yi murmushi kawai. Dokta ya ce, "Idan akwai wani abu ki kira na a waya." Sun yi sallama da dokta. Fahima ta koma ɗakin Mustapha, har lokacin barci yake yi. Don haka ta ɗauki Alƙur'ani ta ci gaba da karantawa. Barci ne mara tsawo, minti 15 ya sake buɗe ido. Idanuwanta cikin nasa ta saka.